To abin da yasa ban so in buɗe muku wasu abubuwa saboda za mu je kotu. Shi ma yanzu na haska na ina yi muku rantsuwa da Allah, an zo wurin duk wani malamin hora da kun je na wani bubbuniya, ku ƙyale shi, na tona shi ka bida. Kuma wallahi in dai kaskanci ya kai malamin addini sai ya zo ya yi kariyar wani ɗan siyasa don ya samu na abinci, na rance da Allah gara bari ne da haihuwa ce. Ɗauki misali, a matsayin Murtala Asada na ɗalibin ilimi, kana ɗalibin ilimi, ko babu komai kuna da alaƙa ta makwabtaka ta karatu. To sai wani abu ya haɗa Murtala Asada da wani ɗan siyasa, ɗan siyasar gada ya hi ganin girman boka da kai, don Allah mi ruwanka illa ka sa idanu? Kamata ya an ji kana wa Murtala Asada martani, a ji magana ce ta hadisan manzon Allah, magana ce ta ayoyin Alkur'ani, amma ba fada ba. Amma saboda ni, saboda wata ƙiyayya, wata hasada. Amma abin da nika ce muku, kowa ya zura idanu ya sha kallo. Ita wannan makaranta ta Malam Musa Luku, haka Allah ya yi ta, haka Allah ya yi ta, kuma wallahi haka za su barta. Amma abin da ya kamata ku sani, su waɗannan abubuwa, to sai dai mu gode ma Allah, sai dai mu gode ma Allah. Kuma can ɗan ƙaramin minista inda kaka son a zo Kano, mun yadda, kuma za mu je, kuma Allah zai kunyata ka. Amma dai ita ƙasar mu, abin da muka cewa fada shugaban ƙasa, kamar wanda sun ka ce za su yi kwamiti a buɗe ƙofa a kira kowa, to a yi kwamitin nan da gaugawa. Kun san dalilin ƙaramin ministan tsaro na yin sauri shi ƙara? In an ka shiga kotu, to da an shiga kotu sai kotu ta ce ta dakatar da Murtala Asada daga kowace irin magana sai an ƙara shari'a. Wai dubara tai. Kuma wallahi abin da zai ba ku mamaki, wawa sun kamai sai tsakanin ku da Allah ya sharabin kuma da ku ji Murtala Asada ya magana ƙaramin ministan tsaro. An daɗe da wa nika rikici, wasu na nika rikici da su, sun fara suna tafiya wurin sulhu, nice sulhun yaudara ta da ni kai su gaban go, bala'i yayi bala'i, an ka kori mai gidansu da kwamitin tsaro. Sun kaga harkar ta wace, sai sun ka ɗauko tsahin kasusuwan Murtala Asada da yake su ka ɗan ƙaramin ministan tsaro sun ka yaɗa shi, ko da yake wawa sai sun ka koma gefe sun ka bar shi da waɗan. Insha Allah sai waɗan ya cika. Insha manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce za a samu wasu shugabanni bayana. An samu ko ba a samu ba? Manzon Allah ya ce yakzibuna wa yazlimuna, su yi ƙarya kuma su yi zalunci. Sai manzon Allah ce fa man saddaqahum bi kadhibihim wa anahum ala zulmihim, duk wanda ya gaskata su ga ƙaryarsu, ya taimake su ga zaluncin su, fa laysa minni wa lastu minhu, bai tare da ni, ban tare da shi. To ku daga hannu mu a ƙasar mu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, ka kawo ma Najeriya sauƙi. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda da wasu sun ka hana a yaƙe su, ya Allah ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah, ka sa an kawo ƙarshen su. Ya Allah, ka nuna ma Murtala.